Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Kaicen So, wallafar Hafsat Afnan, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Yasir ya buɗe idanuwan shi da kanshi har ya faɗa wa Dr. Samir wa'annan maganganu. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ya saukar da hannuwansa tare da yi wa Dr. Bir godiya har ya soma takawa don barin ɗakin, sai kawai Dr. Samir ya yi saurin riƙo hannunsa. Duk suka juya suna masu fuskantar juna. Dr. Samir ya ce, "Kai kuma ina so ka sani cewa babu wadata kamar hankali, babu talauci kamar jahilci, babu gado kamar ladabi, babu mai taimako kamar shawara. Shi haƙuri kala biyu ne, haƙuri akan abin da kake da shi, da haƙuri ga barin abin da kake so. Idan aka gaishe da kai da gaisuwa, to ka amsa da mafi kyawunta. Idan aka miƙa maka hannu, ka saka mata da abin da ya zuta nata. Amma duk da haka, fifiko yana ga wanda ya fara. Kai ma ka je ka zauna kai nazarin maganganuna." Murmushi ya yi leɓen baki kurum Yasir yayi, tare da fincike hannunsa ya waje. Dr. Bir yanda ya ruɗe ya kuma rasa gane kan maganganun da suke sassaukawa juna, ya ƙarfin halin bin bayan Yasir yana faɗi, "Ina kuma zai je?" Hannunsa Dr. Samir ya yana faɗin, "Wataƙila wajen mutanensa." "Ok," shine abin da Dr. Bir ya furta. Komawa next room suka yi, suka sami 'yan uwan Jalila. A nan suka dinga ba su shawarwari na yadda za su kiyaye don kar wannan ciwon ya kama ta. Dr. Samir lokaci lokaci yake nazarin kalaman Yasir, sai kaga ya saki murmushi. Shi kuwa Yasir bayan ya fita waje ya neman Umma da Nura, amma cikinsu babu wanda ya gani. Hakan ya sa ya lalubo wayarsa a gaban aljihun riginsa. Idanuwansa har yanzu ba su bar blinking ba don har ruwa suna fiddawa. Yau da ya kamata a ce duk suna cikin farin ciki na buɗewar idon nasa, amma sai ga yadda al'amuran suka kasance. Bugun duniyar nan yayi wa Umma da Nura, amma babu wanda ya ɗaga a cikinsu. A ƙarshe ma suka ga takurar ta yi yawa, sai suka kashe wayoyin ga baki ɗaya. Umma ba za ta iya jure haɗa ƙwayar idonta da su Daddy ba bayan Nura ya fayyace mata gaskiya. Shi yasa ta roƙe shi kan don Allah su wuce su bar Yasir ɗin. Yanzu haka suna garin Kaduna wajen wasu dangin Ummar. Ban ba zai yi a ce da wannan yammacin sun kama hanyar Sokoto ba. Bangaren su Asma, gab da magariba suka iso garin Sokoto a gajiye. Su Zizi sai damunta suke da kira, wai abokin angon Saudat na son ganin su. Kuma gaskiyar magana a gaita Kalis don har mai sai a mota. Taga tana cikin jerin irin mutanen nan da ba su son warin mai. Nan da nan ko zazzaɓi mai zafin gaske rufe ta. Dama can zazzaɓin yana kusa ne, sai gashi kuma zaman mota ya tada shi. Ya Asma duk ya shegenta sai ya tai sanyi. Masifa da ta tsowa inna ta ma duk ta kasa saukewa don ba ƙarfin su. Babba duk sun ruɗe don har cewa ya ko kai ta asibiti ne. Ta yi saurin cewa a'a. Haka dai suka kai ta kemis na unguwar, aka haɗo mata magunguna. Ita ce har da shan allura uku a take don zazzaɓin ya shige ta da ƙarfi. A guje ya shigo fat ɗin, bai tsaya ko ina ba sai saman makeken gadonsa. A kansa ya zube yana mai da numfashi. Can ya saki murmushi tare da ɗaga hannu yana jujjuya mukullin. Hannunsa ya ɗauko akan kujerar ɗakin Abba Mandari. Dariya mai ƙayatarwa ya sake ce, "Kusan shekara 2 kenan ina neman wannan mukullin ido rufe. Sai gashi a yau na gan shi. Ha ha, Ummi na, yanzu zaki fito." Da daddare. Ƙarar gindin wayarsa ce ta katse masa maganarsa. Ta sauri ya kai hannu ya ɗauka. Sunan wanda ya gani yana yawo akan screen ɗin ya sa zuciyarsa bugawa. Mandawari. Danna zuciyarsa ya ɗaga. "Ka hanzarta dawo min da abin da ka ɗauka a ɗakina, in ba haka ba nan da awa 20 kacal na gama ɓata maka suna a gari. Kar ma ka tsaya tantama don ka san ni kuma ka san abin da zan yi aikatawa. Ina jiran ka yanzu na ga kawo min mukulli ko kuma na soma aiki." Yanke kiran yayi baki sake Sawad ɗin ke bin waya da kallon. Har ga Allah yana tsoron makirci irin na Abba Mandawari yanzu. Me mafita? Dan shi fa gaskiya ba zai taɓa bashi wannan makullin ba. Lokacin ceton mahaifiyar shi ta yi. Da sauri ya latsa SS Jibrin ya ce masa, "Ina son ganin ka yanzu. Idan ka shigo ka nufo bedroom ɗina." Daga shi sai ‘yan tawul ɗaure a ƙugu. Ya zube saman gado yana ƙyaƙyata dariyar mugunta ce, "Allah sarki Sawad, ka faɗa cikin tarkon makirci na. Dan na tabbata taron kanka ba zai sa ka mun da wannan mukullin ba. Haka kuma nake so dan ma dan na samu na ɓata maka suna a gari. Na daɗe da sanin cewa kana bibiya ta ne sannan hankali don ka samu makullin ɗakin sirri na. Shi yasa na ɗana maka tarko da su. To albishirinka, wannan key ɗin Fake one ne, ka ɗauka original ne. Ya fashe da dariyar mugunta. Liba da ke laɓe a ƙofar ɗakin duk ta gama jin komai. Da sauri ta yi ɗakin ta jiki na rawa. Ya sake fashewa da wani dariya ya ce, a cikin awa 24 kacal za ka zamo wanted Hamza Habib Zailani. Ɓangaren Yasir ya rasa inda zai sa ransa ya ji daɗi na rashin jin daɗi daga wajen Umma. Daga ƙarshe shigewa masallacin asibitin ya yi don rama sallolin da ake bin sa. Cikin Jalila ya yi ɗan dama-dama. Hakan ne yasa aka sallame ta bayan Dr. Bill da Dr. Samir sun ƙara gargaɗin su kan kiyaye ɓatawa Jalila. Ta wannan ciwon ta bake da attacking nata, saboda haka su yi ƙoƙari su magance matsalar da ke damunta. Murmushi kawai Daddy ya dan ya kwana da sanin cewa ba zai iya siya Jalila farin ciki ba. Da a ce yana da dama da kuma iko, to da tuni ya siya mata zuciyar Yasir. Amma daga ganin Yasir ka san ba wanda zai iya gadararsa da kuɗi ba ne. Yanzu addu'arsa gare ta shine Allah ya zaɓa mata abin da zai fi zama alkhairi ga rayuwarta. Sannan kuma har gobe idan Yasir ya taho da ƙafafunsa ya ce yana son ‘yarsa, zai ba shi ita. Sai dai fa idan ta ce da bakinta ta ce ta daina da shi. Sai a yanzu ne kuma ya bar ganin laifin Yasir, don so abu ne wanda lokaci ɗaya zaka iya yakice shi daga zuciya ba. Don haka zai masa uzuri akan son Asma da yake yi. ‘Yarsa kuma yana roƙon Allah ya yi mata zaɓin alkhairi. Bayan sun fito daga ɗakin da aka kwantar da Jalila, a cikin su duka Daddy ne ya ƙarfin halin tambayar da Tabir Yasir da ke ya bashi labarin yadda shi da Dr. Samir suka kwashe har ya bar musu ɗakin. Leka ɗakin Dr. Bir yayi yana sake dubawa da kyau, ya ga wayan, ya je ga Daddy ya ce, gaskiya ni ban san inda mutanen nan suke shiga ba, amma mu fita, wataƙila suna waje. Cike da zafi Nabil ya ce, Daddy, wai me yasa ka damu ne da mutanen da suka watsa mana ƙasa a ido? Me yasa kake neman kashe kanka ne a banza akan mutanen da muke gaishe su da hannu, su kuma suka maida mana gaisuwa da kai? Haba da sauri Uncle Tahir ya tare numfashinsa. Muhammadu Nabil, kul kana sake jin zance makamanciyar wannan ya sake fitowa daga bakinka. Ina iliminka, ina kuma hankalinka? Haba, kar ka zamo ɗan fitina mana, tamkar ɗan saniya mai shan nono wanda ba shi da baya balle a hau, haka kuma ba shi da hantsa balle a tatsa. Me a ciki don kun gaisar da hannu sannan aka mayar muku da ka? Kar ka ce mun kai ma kana cikin jerin mutanen da ke maishe da kansu baya, alhalin sun kasance suna cikin rahamar Ubangiji. Idan har labarin da ya Amin ya bani ne akan yaran, to fa ni fa bana ganin laifin Yasir, dan ba abu ne mai sauƙi ya kici ba ne a cikin zuciya. Sannan an bato sunan ita ɗin da yi hakan ba yana nufin yana son ita Jalila ba ne. Dan Allah ku fahimce shi, kar ku yi saurin yanke hukuncin ku. Ku yi masa uzuri tare da bashi dama. Ni na tabbata har yanzu ‘yata tana ƙaunarsa. Da sauri Jalila ta rantse da ce, Uncle, please ka bar wannan magana, ku zo mu je gida. Cikin kowa sai da ya sanyi a wurin. Sannan hankali suka soma takawa don barin wajen. Mata Uncle Tahir, Aunty Mina, na riƙe da hannun Jalila ɗaya, yayin da Alfat take riƙe da ɗayan, suna gaba a yayin da Daddy, ya Nabil da kuma Dr. Bill suke biye da shi. Shi Dr. Samir tuni ya bar asibitin tintini zuwa ga family ɗinsa da ke zaune a Abuja. Karatu ne ya kai shi India. To bayan ya ƙare sai kuma suka riƙe shi ganin da suka yi na cewa ya ƙware fannin kula da zuciya. A taƙaice muna iya cewa shi ɗan likitan zuciya ne. Lokaci zuwa lokaci ke zuwa ganin gida. Shi ɗin maraya ne gaba da baya, wato ba uwa ba uba sai 'yan uwa da kuma dangin iyaye da suka rage masa. Shekararsa 32 kuma har wa yau bai yi aure ba. 'Yan uwansa na matsa masa da batun aure, amma shi kwata-kwata baya ra'ayi wata budurwa. Amma zai ba zai taɓa jin sha'awar aurenta ba, sai dai kawai su yi soyayya kar a wuce nan. Shi gani yake bai shirya soyayya ba. Wani ikon Allah, yana ganin Tale ta yi saurin sace zuciyarsa. Wani baƙon al'amari na shirin samun matsuguni a cikin zuciyarsa, wato soyayyar gaskiya. Suna tafi amma Jalil sai cije lips baki take, tamkar za ta huda shi don raɗaɗin da take ji a zuci. Tana jin yadda Dr. Bill ke wasu Daddy bayanin nasarar da aka samu a aikin Yasin, tunda ba su san sanda ya buɗe idon ba. Daddy ne kawai da Uncle Tahir ke ta gyaɗa kai cike da farin ciki. Shi ko Nabil a ran fuskar shanu yayi kamar bai taɓa sanin dariya ba. Har sun kusa fita da court ɗin suka jiyo wata mai shara na gwada da Tabi kira. Da sauri duk suka waigo suka zuba mata ido. Ta ƙarasa da takardu a hannun tana miƙa mata ce, gashi wata mata ce ɗazun ta bani a waje, wai in neme ka in baka, sai kai kuma ka bawa wani Alhaji Aminu. Gaban Daddy ne ya bada ras, dan tuni ya gano cewa shi ne ake nufi a bawa saƙon. Dr. Bai ya sa hannu ya karɓa takardar ya ce, yaya sunanta, ko bata faɗa maka ba ne? Ɗan jintai tana tunani, can ta ce, kamar umman Yasu ta ce min ko, wallahi na manta. Jin sunan ta ambata ya sa Nabil saurin wata takarda a hannun Dr. Bill yana faɗin, mu ga mai ta rubuta. Uncle Tayi ne ya sallami mai sharan tare da yi mata godiya, sannan Daddy ya umarci Nabil da ya karanta masa saƙon a sarari. Saƙon kamar haka: Assalamu alaikum Alhaji Aminu. Bayan gaisuwar girmamawa, zan so na soma da neman gafararka a lokacin da kuka farga kuka ga mu cikin asibitin. Hakan ya samo dalili ne na tsananin jin kunyar haɗa idanuwa da ku. Dan Nura ya gaya min komai. Ya faɗa min cewa ku ne kuka ɗauki nauyin Aikin idon Muhammadu Yasiruddin har kuka ce kar a sanar masa, wanda hakan na nufin kun yi taimako ne da zuciya ɗaya kuma tsakani da Allah, sai kuma gashi abin da Yasir ɗin ya saka muku da shi. Don Allah ina neman yafiyarku, kar hakan ya sa ku tsane mu tsana mafi muni. Ku taimaka ku yi wa Yasir uzuri, Allah ne ya jarabce shi da wannan soyayya, kuma ina masa addu'a Allah ya sa ya cinye ta. Ku taya neman gafarar Jalila da kuma gode mata, Allah kuma ya bata lafiya. Kamar yadda na faɗa a farko, tun ya haɗa idanu nake da ku ya sa muka yi tafiyar mu ni da Nura har muka bar Yasir ɗin shi karan kansa. Allah ya sa ku yi mana fahimta mai tsafta da kuma yafe mana. Bisalam, daga ni Hajji Hauwa, Umman Yasir. Sit wajen ya kamar babu wasu halittu a wajen. Can Daɗi ya ƙarfin halin duba Nabil wanda jikinsa ya la'asa a yanzu ya ce, "Kira min Nura tunda kana da nambarsa." Bai musa ba ya nome su ya shiga kiransa har ta tsinke ba ɗaga ba, har ƙarshe ma kashe wayar aka yi gabaki ɗaya. Sakar da aziyar zuciya ya ce, "Daɗi, sun ma kashe wayar gabaki ɗaya." Cike da rashin jin daɗi Uncle ya ce, "To idan kana da layin shi Yasir ɗin ka nemo shi mu ji inda yake mana shi kuma." Bata fuska ya ce, "Wallahi Uncle ba ni da shi. Daɗi, dan Allah ku taimaka mu je gida, kar ku sa ni sume muku anan." Dada ta faɗa a wahalce. A ruɗe suka bi magana ta don kar a sake maimaita abin da ya faru. Suna tafe amma duk jikin kowa ba kuzari. San ba su ji daɗin wannan al'amari ba. Daɗi ko kaɗan bai san Umma da Nura suka wuce ba. Yanzu shi Yasir ɗin yana ina? Haka dai suka isa gidan Uncle Tahir jiki a mace. Yasir bawan Allah ko yana nan maƙale a masallaci har bayan sallar Isha. Wayar ummarsa baya shiga. Ta hankalinsa ya tashi. Ya rasa ina zai sa kansa ya ji daɗi. Can ya miƙe ya fice daga asibitin. Ya samu ɗan dakali ya zauna a gaban asibitin yana sharar ƙwalla don ya rasa abin yi. Ana haka sai ga wani ɗan shaye-shaye yana tawa da taba a hannunsa. Har ya wuce Yasir sai kuma ya dawo da baya. Ganin kamar Yasir ɗin na cikin damuwa. Daidai kansa ya tsaya sai da ya ƙara masa kallonsa na ya miƙa masa taba yana faɗi, "Ɗan uwa ungo, karɓi wannan, za ta rage maka damuwar da kake ciki. Muna kiranta da No Worries saboda alƙawarinta na kawar da duk wani damuwa ga duk wanda ya sha ta. Karɓa ka gwada ka gani, za ka tabbatar da hakan da kanka." Can kuma ya zaro kalbar codeine ya haɗa da taba ya ce, "Ga su nan duk ka haɗa, za ka samu abin da kake so a cikin minti 5 kacal." Da yana zuwansa da ke cike da ƙwalla ya bi hannun mashayin da kallon. Tuna ya da cewa lallai yana jin mashayin nan yana yawan faɗin cewa kayan maye na mantar da mutum damuwar da yake ciki. Tuni idanuwansa suka rufe. Shaiɗan ya nasarar ƙawata zuciyar shi daga aikata saɓon Allah. Da sauri ya sa hannu ya karɓe su har ya kai tawar baki zai zuƙa. Sai kawai nasihar Jalila ta faɗo masa a rai inda take wance masa, "Yana abin ƙaunata, don Allah duk inda zaka shiga ka dinga tuna da Allah a ranka, ka guje aikata abin da ya hani da shi, sannan ka kwaɗaitar abin da ya halasta." Da sauri ya jefar da karan sigarin da kalbar codeine ɗin tare da fashewa kuka ya ce, "Ke duniya, ke duniya, ki nesa da ni. Shin kin zo min ne ko kuwa kina shauƙi da begen zuwa gare ni? A'a, ki sa ni lokacin shigar ki zuciyarki bai yi ba tukunna. Kuma har abadan abidina ba za ki taɓa samun nasarar ki a kaina ba. Ki je ki yaudari wani amma ba ni ba, don ba ni buƙatar ki, don fuska biyu gare ki. Rayuwarki gajarciya ce, haka kuma al'amarin ki ƙanƙani ne. Don haka ba zan taɓa biye miki wajen faɗa cikin halaka ba. Ki tafi ki bani na mutu cikin damuwata, ba ni son taimakon ki." Ya yi da magana tare da fashewa da kuka. Can yake kamar mashayin da ke gabansa ne a matsayin duniya. Can ya ce, "Ya Allah, kai ka san abin da ke damuna. Ya Rabbi, ka sa na cinye jarabata. Allah ka yafe min kurakuraina, ka sa ummata ta sako daga dokin fushin da ta hau kaina." Can kuma ya furta a hankali, "Ya Rabbi, ka sanya zukatan mutanen da na ɓata." Wani sabon kuka ne je yana neman tawo masa. Ta sauri ya sa hannu ya toshe bakinsa. Mashayin ne wani kwashe shi da kallon uku saura kwata can ya ce, "Wannan banzan kai ana neman taimaka maka amma kana nuna min cewa kai ka fi ni tsoron Allah. Ai mun san irin waɗanda tsoron Allah nasu akan fuska take amma bata kai zuci ba. Za ka ga Musa a fuska sannan Fir'auna a zuciya. Wayanda idan aka baka labarin irin shaiɗancin da suke aikata bayan idon mutane to fa za ka sha mamaki. Wallahi gwara irin mu sau dubu masu fayyace halayensu a fili, babu ruwanmu da wata fuska biyu. Kai ni nayi nan, kar ka sa na gama kwakwance maka fi'ili irin na masu fuska biyu kamar ka." Ya gaba yana mai kunna wata tabar da laita. Ya siddi kunya ce ta kama shi ganin har mutane sun ɗan toma taruwa. Sosai baƙaƙen maganganun wannan mashayin ya dake shi, amma san baya ganin laifinsa sai nashi. Tunda shi dai kanshi ne ya zabi da ya jefa kanshi cikin wannan halin. Mutane suka watse ganin mashayin yayi gaba abinsa. Kowa gutsur masa yake akan Yasin. Bai san hawa ba, ba kuma su san sauka ba. Dan baƙaƙen maganganun mashayin ne ya jawo hankulansu. Da yawansu na cewa gaskiyar mashayin ƙalilan ke goyon bayan Yasir ɗin da kuma tausaya masa. Waya sai ya zaro wacce ta yi shut down saboda rashin caji. Ya shiga gwada kunna ko za a dace da ɗan tashi, amma kwata-kwata ko wuta bata bada ba.
Haushi duk ya bi ya cika shi, hakan yasa ya jefa da wayar can nesa da shi ko kaɗan. Haɗa yatsun hannayen shi waje guda yana mai ƙoƙarin kafe hawayen da ke neman zirarar masa. Me yasa ummansa za ta juya masa bayan haka? Me yasa kowa yake ganin laifinsa ne bayan yana da damar zaɓar abin da yake so kansa? Me yasa rayuwa ke neman bashi baya ne? Umma, ni fa a ganina wannan hukunci da kika yanke ba abu ne wanda zai haifar da ɗa mai ido ba, illa ƙara jagula al'ummar. Umma, ki fahimce mana, wallahi fushinki akan Yasir zai iya jefa shi cikin wani halin. Ki dufa fa ki matsa sai mun wuto mun bar sa don haushin abin da ya yi, wanda a ganin na ya kamata a ce kin masa aure saboda babbar jarabawa ce Allah ya saka masa. Kuma a gani na tunda kin hukunta shi ana ai ya isa a ce kin ƙyale shi hakan nan. Amma sai gashi kuma kin sake bullo da wani in yi tafiya ta, ke za ki tsaya ana har na tsawon sati 2. Haba umma, me ya zafi haka ne? Ai abin sai ya masa yawa. Da sauri ta tare numfashin sa, haba Nuraini, me yasa kake ganin laifina ne? Ban yi tunanin zaka hauni da faɗa akan hukuncin da na yanke akan Yasiruddini ba. Duk abin da na masa daidai ne wallahi, tunda shi bai san mutunci ba. Ni ka ƙyale ni, wallahi ba ni son ganin su a halin yanzu. Kamar yadda na faɗa, zan yi kwana 2 a nan garin har sai raina ya yi sanyi kannan na koma gida. Kuma na roƙe ka don girman Allah, kar ka faɗa kowa inda nake, hatta shi ɗin ma. Baba Adamu ne ya sallama ya shigo falon yana faɗa, Hauwa, wai ni me yake faruwa ne wanda ba a son na sani ne? Tun sauka ku gidan na lura sama hankulan ku duk ba a kwance yake ba. Kuma na yi tambayar duniyar nan akan Muhammad amma kin ki bani ƙwaƙƙwaran amsa, sai kama kama ke. Hauwa, ashe har akwai ranar da zaki ɓoye min damuwarki? Kar fa ki manta, ni ne ɗan uwanki wanda muka fito ciki ɗaya da shi. Kowa namu ya guje mu don iftila'in da ya sauka a kanku, amma ni har ina nan maƙale da ku, don babu yadda za a yi hannunka ya ruɓe ka yanke ka yau. Cikin muryar kuka ta san katse shi, yaya, wallahi sai in bata kama ba, yanzu ni ba gashi hannuna ya ruɓe ba har an daɗe da yankewa. Murmushin takaici ya Adamu ya sannan ce, ba irin wannan hannun nake nufi ba, ina nufin komai lalacewar naka ne, in wata musifa ta samu naka bai kamata a ce ka jiya masa baya ba, kamar yadda su Awwal suka yi watsi da ku. Ni har yau abun naku na bani mamaki sosai. Fi sabilillah, ta za a jefa da ɗan uwanka don kawai lalura ta same shi a maimakon ka tallama masa? Kai duniya, ina zaki da mu ne? Ko da yake ba lokacin tuna baya ba ne yanzu. Baba Adamu ya furta tare da sanya yatsa ya ɗauke ɗan guntun hawayen da ya zirarar masa. Umma na sadda kai ƙasa ta tana sheshsheƙa haɗe da girgije-girgijen ƙafa. Shi kansa Nuran ba a bar shi a baya ba, don ma wai yayi maza ta hanyar kafe hawayen shi yasa ba su samu damar gangarowa ba. Sai ke tausayin waɗannan bayan Allah. Da fari dai uba da 'ya'ya mata suka rasa rayukansu a lokaci ɗaya, uwa da ɗa ne kawai suka tsira tare da wani sabon jarabawa da ya sauka a kansu. Uwa ta samu matsala hannu ɗaya wanda har ya kai ga yankewa, a inda ɗan kuma ya rasa idanuwa. Takanan kuma kowa nasu ya guje su don kar su ɗaura musu nauyi da wahala. Tsakaninsu da sai hantara, kyara da kuma gorace-gorace. Wannan bawan Allah Baba Adamu, wanda ya kasance ɗan uwan Umma, shine kaɗai ya maƙale da su har yau. Yakan ɗan aika musu da abin da Allah ya hore masa lokaci zuwa lokaci. Dan shi ma ɗin ba wani mai ƙarfi ne da shi ba, headmaster ne a wata makarantar firamare a nan Kaduna. Sauran 'yan uwansu irin su ya Awal, ya Ɗanlami su ne masu kuɗin, amma ba su taimaka musu. Akwai ranar da Umma ma ta ɗauki ƙafa ta je gare su ta neman taimako. Haka suka yi mata wulaƙanci na ƙarshe, har da cewa ta je ta yi wani auren mana, ko sun hana ta ne. Idan ta ai za ta samu mai tallafa mata da ita da ɗan makahon ɗanta. Sosai abin ya mata zafi har da kukanta wiwi. Ta ranar ta ƙudiri niyyar cewa ko da za su mutu cikin wahala ne, ba su mutu da ta zo wajen su su wulaƙanta ta. ‘Yan uwan Abba Yasir ma ba a maganar su, don su ma ɗin duk shegun ɗaran ne. Akwai kuɗin amma babu taimako. Samun wuri Baba Adamu ya yi zauna tare da sauke ajiyar zuciya. Can ya dubi Nura wanda ya faɗa kogin tunani ya ce, kai Nura, ka yi min gaskiya lamarin nan, ina kuka bar abokinka Muhammad? Kallon Umma ya ga ita ma shi ɗin take kallon. Ta gyaɗa masa kai alamun ya fayyace masa komai. Tagayen ajiyar zuciya ya sauke, kana ya kwashe labarin tun da farko har zuwa yau, ya gaya masa komai, bai rage shi da komai ba. An kwashi tsawon mintuna 3 Baba Adamu bai ce komai ba, hasali ma ko tari babu wanda ya. Can ya dubi Hauwa ya ce, Hauwa, abubuwan naka shine ko kira ki sanar da mu cewa za a yi wa Muhammadu aikin ido, ko da yake wataƙila ko dan ba mu cancanci a kira a sanar da mu ɗin ba ne, tunda ai babu tsiyar da zan iya taɓukawa. Sauran taron numfashin ta ce cikin rawar murya, yayi dan Allah ka gafarce ni, wallahi ba haka ba ne, please kar ka yi mummunar fahimta a game da wannan al'amarin. Wallahi na so sai komai ya kammala ne, idan har an ci nasara sai in sanar muku, ba ni son in gaya muku ne, zan yi saurin sanar da ku ne sannan ba a zo an dace ba, don Allah ka. Ɗaga mata hannu ya ce, saurara min nan, yanzu ke ɗin kin tsaya har aka buɗe masa idon, balle ki san an yi nasara ko ba a yi ba, ba wutar ki kika yi ba, tsabar bin son zuciya irin taki.
Kowace irin uwa ce ke Hauwa? Na rantse da Allah kar ki bar shaiɗan yayi tasiri a kanki har yayi nasarar shiga tsakaninki da gudan jininki akan wani dalili can maras tushe. Gaskiya Hauwa, ba zan ɓoye miki ba. Kar kaɗan ban ji daɗin hukuncin da kika yanke akan Muhammadu ba. Bai kamata a ce kin yi wutowar kin bar shi ba a can shi ɗaya. Yanzu na tabbata idan ba sa aka ci ba, cewa taƙila mutanen na har yanzu da sauran imani a zuciyoyinsu ba, tafi wallahi kai kallon arziki ba zai ishe su ba. Kai ni kuma me suka yi masa? Allah ba zan ga laifinsa ba dan sun masa ƙoƙari. Kana ya ci gaba, Hauwa, idan duniya ta fuskanci mutum takan ara masa kyakkyawan ayyukan waninsa, ko zai yi wayo ya yi koyi da su, ko kuma a'a. Hauwa, a nan da ke da ni duk kun yi rashin hankali. Ina iliminku da tunaninku duk kuka tafi ne? Kun manta cewa Allah na saukar da jaraba a kowane iri akan bawansa ne? Ku duba fa, ki karɓi ran mijinki da 'ya'yanki mata a lokacin da kika buƙata su, kuma ba wai bai san da hakan ba ne, a'a, sai dan ya jarraba cikar imaninki. Bai ƙyale ki ba kuma sai da ya sake sako miki wata jaraba ta samu matsala da hannu wanda ya kai ga har an yanke ta ɗora ɗanki larura ta rashin gani. Har kuma bai bari ba sai da ya sanya 'yan uwa da abokan arziki suka guje ku gudun kar ku ɗora musu ɗawainiya da wahala. Kar kuma ki tuna cewa Allah baya son ki ne yasa yake ta saukar da jarabawarsa a kanki. Na san kuma zaki ce shine shin ke ce ɗaya baiwarsa? A'a, kowa dai kika gani mai rai a doron ƙasa nan dole ya fuskanci jarabobin Ubangiji. Ke taƙaice muku kullum a cikin ta muke. Bawa baya taɓa cikar imani har sai an jarabce shi cikar imaninsa. Allah kuma ya sa mu jarabawar Ubangiji da wanda yake mana da wanda yake kan mana hadda ma wanda zai mana nan gaba. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Kaiton So, wallafar Hafsat Afnan. A madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Wayin Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.